Wata mata ta haifi 'ya'ya uku a Gusau da ke jihar Zamfara. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa ta gargaɗi 'yan Najeriya da kada su yi amfani da jabun allurar chloroquine. Ƙungiyoyin 'yan dako da ke jihar Kano sun roƙi gwamnatin jihar da ta kawo musu ɗauki. Jam'iyyar ADP da Labour sun lashe zaɓen majalisar dattawa da wakilai a jihar Plateau. Kayayyaki da ƙaddarorin miliyoyin kuɗi suka ƙone a kasuwar Sango da ke Badun ta jihar Oyo. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, ga cikakkun labarun tare da ni Bashir Ibrahim Anka. Uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawan, ta kai ziyara ga matar da ta haifi 'ya'ya uku a asibitin mata da ƙananan yara da ke Gusau, wacce babbar sakataren yaɗa labarai ta ofishinta, Hajiya Zara'u Musa, ta wakilta. Ta ce uwar gidan ta yi farin ciki da ganin mahaifiyar yaran cikin ƙoshin lafiya tare da 'ya'yan. Uwar gidan gwamnan ta kuma bayar da gudunmawar kayayyaki wanda suka hada da na mahaifiyar da na 'ya'yan. Hukumar kula da ingancin abinci da magunuka ta ƙasa ta fitar da sanarwar game da sayar da jabun allurar chloroquine. An gano jabun maganin ne a wani kantin sayar da kayayyakin yau da kullum a Jos da ke jihar Plateau, duk da cewa yana ɗauke da lambar rijista ta hukumar mai lamba kamar haka: 048769, inda hukumar ta jaddada cewa ba hukumar ce ta yi mashi rijista ba kuma baya cikin ma'ajiyar bayanan hukumar. Hukumar ta ce yayin da an riga an raba kayan da aka gurɓata zuwa sassa daban-daban na ƙasar, hukumar na ɗaukar matakan gaggawa don ganowa da dakatar da shi daga yaɗuwa. Hukumar ta umarci dukkanin ofisoshin jihohi da su sanya ido tare da tono duk wani nau'in samfurin magani da kayayyakin da ba su da kyau. Ƙungiyoyin 'yan dako da 'yan kurkura na kasuwar Abubakar Rimi sun koka akan wasu gine-gine da aka yi ba bisa ƙa'ida ba. Sun yi kira ga gwamnatin Abba Gida-Gida da ta kawo masu ɗauki domin daidaita al'amura a kasuwar. Daga Kano, wakilinmu Walid Yusuf Harina da ƙarshen rahoton.
'Yan kasuwar da suke gudanar da sana'o'insu da harkokinsu na yau da kullum a filin fakin da ke kasuwar Abubakar Rimi da aka fi sani da Sabon Gari a jihar Kano, sun koka bisa wasu gine-gine da suke zargin tsohuwar gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ce ta yi. Filin fakin ɗin na ɗaya daga cikin wuraren da shuɗaɗɗiyar gwamnatin ta siyar a lokacin mulkin su. Bayan filin fakin ɗin na kasuwar Abubakar Rimi, akwai wasu wuraren da suka haɗa da filin idin da ke Ƙofar Mata. 'Yan kasuwar sun koka bisa wannan gine-gine da suke zargin cewa yana hana su gudanar da al'amuransu na yau da kullum. A don haka ne suka yi kira ga gwamnatin Abba Kabir Yusuf akan ta kawo musu ɗauki wajen rushe wannan gine-gine, wanda suka yi zargin an zo an gina su ba bisa ƙa'ida ba.
Sunana Yusuf, Yusuf Nobody Sheka, PRO na wannan filin fakin, mai magana da yawun ƙungiya. Abinda muke ta roƙo ne, daman Allah ya taimake mu ya kasance duba da wannan guri muna da al'umma da yawa, kuma most duk matasa ne mu. Mun samu kanmu a kwanakin baya a cikin rudani, duba da yadda suka zo mutane ne marasa daraja, suka dinga neman mu daga filayen nan, domin nan muke zaune, wasu da iyayensu ma da 'ya'yansu da iyalansu duk su suke wata ba dai za ta iya yiwuwa. Amma mu a yadda gurin ya zo mana, kawai dai ana shaci gina ne, za a zo kawai rana a tsaka kawai a ce ku ɗebe kayanku daga nan ko ku tashi daga nan gurin, ba wani ɗan nuna girmamawa ko wani mutuntawa. Gana ba wani lokaci da aka taɓa wani yaƙini a wannan duk block block ɗin da aka gina wanda za a ce gashi an zo an sanar da wani ɗaya daga cikin shugabannin fili ko kuma wasu wanda suke jagorantar filin nan, domin wai a ce ga wani gini za a yi su gyara abubuwansu ko kuma wani abu. Gaskiya ba wani sanar da mu da suke a cikin wannan al'amura nasu. Roƙona wannan gwamna mai adalci, kamar yadda muke taya shi addu'a Allah ya jagora, muna neman da Allah ya taimaka a irin taimakon da Allah ya ba shi iko ya ba mu mu ma gudunmawa ta gyara wannan fili domin ci gaban kasuwancin nan da kuma mu kanmu a matsayinmu na matasa wanda muke taimakon iyayenmu da ahalinmu, ma'ana zuri'anmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yawa. Sunana Nazir Yakub Garawa Tsamiya Babba. Ni ne mataimakin ciyaman Na masu wankin mota a cikin wannan fili. To muna roƙon mai girma gwamna a taimaka wannan guri da muke zaune muke neman abinci. Dukkan matasan nan da ake kallata a wannan guri, kowa ya nema wa kansa mafita. Kuma wasu azzalumai suke ƙoƙarin su tarwatsa waɗannan matasan da ake gani ya kasance sun zama ana jifan su, ana cewa da su ɓata gari. Sakamakon ne gurin da suke neman abinci an tarwatsa su, ba a nuna musu wata makoma ba. Kowa nan zai baro gidansu da iyalansa, mai iyaye izo ya nema musu abin da zai je isan musu. To amma a nan ake barazanar waɗannan matasa, a tarwatsa su, a kore su, a riga jifansu da cewa ɓata gari ne, suna ɗaukan kayan mutane. To muna roƙon mai girma gwamna a taimaka wannan fili a dawo da shi hannun waɗannan bayin Allah talakawa da suka nema wa kansu mafita, su ci gaba da mu'amalarsu a wannan guri.
Wato mu dai mun fi samar shekara 60 muna wannan wankin mota a nan filin parking, amma sai ga yi rana a tsaka filin parking na Road, Ibo Road. Sai ga yara na tsaka an kore mu, an harare mu, an wulakanta mu, an ci mana mutunci, an kore ba mu da komai. Yau saboda shekara 60 ba mu da komai, ba filin parking, yanzu zama muke kawai a banza, babu kowa, ba mota, babu filin parking, babu komai, ba mu da komai. A wannan gayi da muke yi mun kai saboda shekara 60 muna yi. Muna so gwamnati ba mahukuntan ba sa ƙaunar mu. Mahukuntan wancan lokacin ba sa ƙaunar wayannan ne suke ƙaunar su, muke neman taimako a gurin su.
To yanzu kana so ya kai ga
komai ba sa komai wancan ma'aikatan illa sun zalunce mu, sun cuce mu, sun ci amanar mu. Allah kuma ya isa.
Mafiya yawan masu gudanar da hada-hada a wannan filin fakin ɗin sun haɗa da direbobin 'yar ƙurƙura da 'yan dako da suke sauke kaya a wajen, sai masu sana'ar wankin mota. Kiran nasu ga gwamnati domin a kawo musu ɗauki ya zo ne a daidai lokacin da suka gudanar da wata walima ta taya zaɓaɓɓen gwamna Abba Kabir Yusuf nasarar da ya samu a kotun ƙoli tun a ranar 13 ga watan Janairun da ya gabata. Daga jihar Kano, Walid Yusuf Fari, labaran al'umma.
Wani farfesa a jami'ar Bauchi da ke Gaɗau, Farfesa Adamu Usman Kobi, ya ce ya kamata al'ummar musulmi su sauya tunaninsu a kan yi wa addini hidima. Shehin malamin ya faɗi hakan ne a lokacin da wata gidauniyar taimakawa al'ummar musulmi, Kafilatul Muhabba, da ke ƙarƙashin jagorancin limamin masallacin ƙasa da ke Abuja, Farfesa Ibrahim Makari, ta shirya taron a ƙaramar hukumar Misau da ke jihar Bauchi. Daga Bauchi, wakilinmu Bello Ɗan Hajiya Misau na da ƙarshen rahoton.
Kimanin mutane 140 ne da suka amfana da kayan sawa daga wata gidauniyar musulunci da ke ƙarƙashin babban limamin babban birnin tarayya Abuja, wato Profesa Ibrahim Makari. Dama dai wannan gidauniya mai taken Kafilatul Muhibba ta daɗe tana jagorantar gudanar da taruka domin wayar da kan al'ummar musulmi kan wasu abubuwa da za su iya inganta zamantakewar musulmi tare da wanzar da zaman lafiya har ma da wa'azantarwa. Da yake jawabi yayin taron, sakataren wannan gidauniya reshen karamar hukumar Misau da ke a yankin Bauchi ta Tsakiya, Malam Awwal Bafe Soja, ya yi bayani ne kan irin aikace-aikacen wannan gidauniya da cewa.
Ƙarƙashin jagorancin a malaminmu, babban limamin ƙasa, wato Profesa Ibrahim Ahmad Makari, shine asasa wannan abun, wadda ya shigar mana da wani tunani na cewa misali kowane ɗan adam ya ji cewa yana da muhimmanci ta hanyar da zai iya isar da wani abu domin taimakon halittar Allah. Halittar Allah gaba ɗaya, ba wai iya ɗan adam ba, kowace halittar Allah da yadda zaka iya ka taimake ta.
Farfesa Adamu Usman Kobi na ɗaya daga cikin waɗanda suka gabatar da jawabi yayin taron, inda ya buƙaci al'ummar musulmi na faɗin duniya da su sauya tunaninsu domin ci gaban harkokin musulunci da ma ci gaban duniyan baki ɗaya.
Ita ce za ta share musu hawayensu ko kuma masu kuɗi daga cikinsu. Tare da cewa Allah subhanahu wata'ala ya ɗaura hukuma nauyi irin nata, ya ɗaura ma wanda yake da hali irin nasa. To amma dukkan waɗannan da hukuma ɗin da masu kuɗin su in ka haɗa su ba su kai kashi 20 ba na sauran al'umma wanda suke ganin su ba masu kuɗi ne ba, kuma su ba mulki ne a hannunsu ba. To shi ne irin wannan tunanin ne ake ƙoƙari a canza ma 'yan uwa.
Hakimin cikin garin Misau kuma Ciroma Misau na ɗaya daga cikin iyayen ƙasa da suka kasance yayin gudanar da wannan taro, ya kuma tofa albarkacin bakinsa.
Wannan shine karo na biyu da muke yi a wannan wuri. To, muna masa fatan alheri, Allah saka masa. Kuma waɗannan kaya da aka ce za a bayar, a tabbatar lalle kowa ya shiga hannunsa.
Su ma dai waɗanda suka samu wannan tallafi, Abdullahi Abba tare da Fatima, sun nuna jin daɗin su dangane da wannan abin alheri da aka yi, inda suka isar da addu'an alheri ga wanda ya ƙirƙiri gidauniya tare da kwamitin da suka jagoranci gudanar da rabon waɗannan kayayyaki.
Madalla, na gode.
Me addu'ar ki ga wanda suka bada wannan kaya?
Allah buɗa, Allah ƙara buɗawa.
Allah ba su alawuna janna. Ya Allah, Allah biya musu bukatan.
Duba da halin da al'umma ke ciki a wannan lokaci, samar da irin waɗannan gidauniya zai taimaka gaya wajen rage raɗaɗin da wahalhalu da al'umma ke ciki a halin yanzu. Daga jihar Bauchi da ke arewa maso gabas a Najeriya, Bello Ɗan Hajiya Misau, labaran al'umma.
An bayyana ɗan takarar jam'iyyar ADP Pam Dochinyang a matsayin wanda ya lashe zaɓen kujerar ɗan majalisar dattawa ta Plateau ta Arewa da aka sake gudanarwa. Wakiliyarmu Rabi'atu Lawal Adam na da ƙarshen rahoton.
Jami'in zaɓe na Hukumar Zaɓe Mai Zaman Kanta ta Ƙasa, Farfesa Nestor Monday, ya bayyana cewa ɗan takarar jam'iyyar ADP a matsayin wanda ya lashe zaɓen da ƙuri'u 1,022,442, wanda hakan ya sanya ya lashe zaɓen. Muhammad Sahala na jam'iyyar NNPP ya samu ƙuri'u 53,980, yayin da Chris Giwa na jam'iyyar APC ya samu ƙuri'u 39,132. Adadin waɗanda suka yi rajista sun kai 1,232,825, tare da masu kaɗa ƙuri'a 278,129 da aka amince da su. Jimlar ƙuri'un da aka kaɗa sun kai 274,098 da ƙuri'u 2,912 a matsayin ƙuri'un da aka ƙi amincewa da su. A wani lamarin makamancin haka, an bayyana Daniel Asama Ago na jam'iyyar Labour Party a matsayin wanda ya lashe zaɓen mazaɓar Jos ta Arewa da Bassa. Jami'in hukumar zaɓen Farfesa Garba John ne ya bayyana cewa ɗan takarar na jam'iyyar Labour Party ya samu ƙuri'u 66,422, inda Adamu Alƙali na jam'iyyar PRP ke bi masa da ƙuri'u 61,670. Rabi'atu Lawal Adam, labarun al'umma.
An yi asarar kayayyaki da ƙadarori na miliyoyin kuɗi yayin da gobara ta tashi a babbar kasuwar Sango da ke Badun na jihar Oyo. Lamarin da ya faru a daren Lahadi 4 ga watan Fabrairun shekarar 2024 sanadiyar wutar lantarki, wanda hakan ya yi sanadiyar ƙonewar shaguna sama da 20. Hakan na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan faruwar irin wannan a rukunin gidajen Ire Akari Soka da ke Badun. Wasu masu shagunan da lamarin ya shafa sun bayyana ƙalubalen da suke fuskanta na sake gina shagunan da kasuwancinsu, inda suka jaddada cewa wannan kasuwancin shine tushen rayuwarsu. Kuna kallon labaru ne daga gidan talabijin na Al'umma. Kafin mu je hutun rabin lokaci, bari mu tuna muku muhimman kanun labarun. Wata mata ta haifi 'ya'ya uku a Gusau da ke jihar Zamfara. Hukumar kula da ingancin abinci da maganuka ta ƙasa ta gargaɗi 'yan Najeriya da kada su yi amfani da jabun allurar chloroquine. Ƙungiyar 'yan dako a jihar Kano sun roƙi gwamnatin jihar da ta kawo masu ɗauki. Idan muka dawo a kashi na biyu kuma, za ku cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi ta'aziyar rasuwar tsohon gwamnan jihar Yobe, Bukar Abba Ibrahim. Haka ma a fagen wasanni za ku cewa daraktan wasanni na ƙungiyar Barcelona ya ce mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Liverpool shine wanda suke sa ran baiwa aiki. A dakace mu.
Al'umma TV, nagari na kowa.
Barkamu da dawowa. Ana ci gaba da cin kasuwar doya a Wukari da ke jihar Taraba. Wakilin mu da ke jihar Taraba, Adamu Usman, na ɗauke da ƙarshen rahoton.
A
A wannan shekara manoman doya sun dara a garin Wukari a ɓangaren ma yankin gaba ɗaya na kudancin Taraba da ake kira Southern Zone. Ganin haka ne muka kai ziyara ga makeken kasuwa da ake ci a kowane sati, yanzu kan ma kowane rana, a cikin garin Wukari, fadan ƙaramar hukumar. Wannan kasuwa ta duniya ce baki ɗaya wanda ƙasashe da sauran jihohi na Najeriya suke ci. Ga tattaunawa da muka yi da shugaban ƙungiyar masu sana'ar sai da doya da nomanta na jihar Taraba baki ɗaya mai suna Mr. Anthony Abu, ya yi mana ƙarin haske akan wannan shekara game da batun doyan.
Gaskiya mun gode wa Allah yadda Allah ya ba mu albarka, ya mun samu albarkan da Allah, saboda doyoyi gonaki mu sun yi, suna samu amfani ƙwarai da gaske.
Haka ne. Idan aka kwatanta da wancan shekara, yaya?
Gaskiya kam kowane shekara muna cin gaba da gaba gaba ne.
Haka ne.
Doya na bana ya fi na bara. Na north ba sun samu doya, sai dai Central Zone shi ne wanda mun zaga mun gani kama ba samun doya cikakke ba, domin akwai kwari, akwai abubuwa wanda ba su iya kama da damuwan yaki fada, ba su iya samu dama su yi doya sosai ba.
A nashi ɓangaren, shugaban wannan kasuwa kuma wannan ƙungiya na doya da ke ci a garin Wukari, Jerry A. Yakubu, ya nuna farin cikinsa a wannan shekara inda noman doya ya yi kyau, kuma suna ƙoƙarin su wajen samar da tsaro a wannan kasuwa. Ana samun 'yan kasuwa da suke halartar wannan kasuwa don sarin doya.
Gaskiya noman doya wannan shekarar ya yi kyau sosai sosai.
Haka ne.
Domin an samu amfani, ba ƙaramin amfani ba, ya fi na bara.
Haka ne. To wannan kasuwa na doya, wani gari da wani gari ne suke zuwa akalla, ko kuma waɗanne state ne suke zuwa a nan Najeriya?
Ai kasuwan doya Wukari kan gaskiya yanzu yana matsayin international level.
Haka.
Domin state daban-daban na kan state na Najeriya gaba ɗaya suna zuwa nan sayan doya. Banda state na Najeriya, banda mutanen Najeriya, har ma ƙasashen waje kamar Cameroon, Niger, Chad, even Cotonou ma duk suna zuwa nan, wato Benin Republic kenan, duk suna zuwa nan sayan doya domin muna da different type of doyoyi.
Haka ne.
Daban-daban masu kyau.
Shi kuma Uba A. Isa shine jami'in kasuwanci na wannan ƙungiyar. Bayan zagayawa da muka yi da shi inda ya nuna mana yanayin wannan kasuwan, ya yi kira ga kwastomomi da su kwantar da hankalinsu domin zuwan wannan kasuwa don samun na rufin asiri.
Gaskiya shugabana ya yi bayani, cikakken bayani, domin kuwa kasuwan doya na Wukari yanzu ta zama international market. A bayanin da Gwamna Kefas ya mana a maganar international market, tun ma ba a yi ta ba mun tabbatar da cewa ta zama international market, domin country da dama, kamar da shi ciyaman nawa ya faɗa, suna zuwa da dama. Ba ma country na tafi zuwa kamar Cameroon, don duk sati Cameroon tana loading a nan wurin, yana kai tangul biyar, shida.
Mata ma ba basu a baya ba. Malama Ladi Bala ta mana ƙarin bayani a matsayinta ta mace, inda ita ma ta tsage da wannan sana'a na kasuwancin doya.
Agbu Kefas, ina mishi godiya saboda dan uwanmu, yaronmu, mun gode mishi wanda muka samu, muka same shi a wannan local government, a wannan Taraba State, kuma ya gyara mana Taraba State, mun ji daɗi. Yanzu abin da muke so mu yi da fada, kasuwanmu nan bai kai yanda ya kasa yanda da zuba kasuwa, za a zuba doya, kuma mutane da yawa suka yi noma sosai. Idan ya zama in mun kai ranar Monday, ba yanda da zuba doya ma, doya har a bakin hanya har zuwa can.
Da fatan dai hukumomi za su taimaka musu, musamman gwamnatin jiha, ƙaramar hukuma da gwamnatin tarayya. Ƙarshen rahoton kenan, Adamu Usman, Al'umma TV daga Jalingo.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi ta'aziyar rasuwar tsohon gwamnan jihar Yobe, Sanata Bukar Abba Ibrahim, kuma sanata mai wakiltar Yobe ta Gabas. Shugaban ƙasa a madadin gwamnatin tarayya ya miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalai da abokanan arziki da majalisar dattijai Da gwamnatin da al'ummar jihar Yobe. Ya ce tsohon gwamna Ibrahim amininsa ne kuma cikakken shugaba wanda ya yi ma al'ummar jihar Yobe hidima a lokacin da yake gudanar da mulkinsa. Shugaba Tinubu ya yi addu'ar Allah ya ji kan marigayin da rahama. Idan muka tsallaka a ƙasashen waje kuma, za ku cewa sabon shugaban ƙasar Namibia, Nangolo Mbumba, wanda ya gaji marigayi Hage, ya sanar da Netumbo Nandi mai shekaru 72 a matsayin mataimakiyarsa. Domin jin ƙarshen rahoton da labaran wasanni, wakilinmu Khadija Sani Ibrahim na kan layi.
Daraktan wasannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Deco ya ce kociyan ƙungiyar Liverpool Jurgen Klopp shi ne wanda suke sa ran baiwa aiki a matsayin mai horar da ƙungiyar. Ya ce Klopp na ɗaya daga cikin manyan masu horaswa. Ya ce suna da mafita masu yawa na samun mai horaswa a ƙungiyar. Khadija Sani Ibrahim, labaran al'umma.
Da haka muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu salama da ku ga bitar muhimman kanunsu.